Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 107. Da sauri Yusufa ya katse shi yana cewa, "Muhammadu, kar ka tsawaita zance domin ba shi da wani amfani, don kuwa ba zai gyara cikin abin da ya wuce ba, kuma zuwa ma na yi mu tafi gida tare, nan ba wajen yin zance ba ne ba, Muhammadu." Cikin wani irin sauti Muhammadu ya ce, "Da gaske Yusufa, zuwa ka yi ka tafi da ni gida?" Miƙewa Yusufan yana zube hannuwansa cikin aljihu ya fara taku yana barin wajen ƙarƙashin rakiyar idanun Muhammadu da ya bi shi da kallo. Sai da ya kai ƙofar ficewa daga wajen bai juyo ba ya ce, "Ƙwarai kuwa yau kake kwana a gida, Muhammadu." Daga haka ya fita yana jin yadda tattaurar zuciyarsa ke son tasowa ta hana shi duk wani afuwa da sassauci da ya yi niyyar yi ga ɗan uwan nasa. Ya juya baya ga ƙofar shigowa lokacin da aka taso ƙera Maimunatu ta shigo inda yake, idanunta da suka shige ciki ta ware tana kallonsa. A take ta shaida kowane ne a gabanta. Sannan 'yan murnar da ta fara sauko mata jin cewa an zo ganinta ta koma ciki. Fargaba mai girma ya mamaye ta da ya sa har wasu siraran gumi suka fara tsiyaya ta cikin rigarta. Cikin ragon taku ta nufi inda yake, sai dai kafin ta ƙarasa ya juyo baki ɗayansa ya yi tsaye kyam a gabanta. Da juyowarsa ta yi hanzarin sauke idanunta ƙasa, tana jin wani irin yanayin da ta gagara tantance a wani matsayi za ta ajiye shi. Kunya ce, nadama ce, ko kuwa tsoro ne? Sam bata ankara ba ta gan shi dab da ita kamar an tunkuɗo shi, hannunsa zube cikin aljihun wandonsa, da sautinsa mai amo da ya sake kaurarawa ya ce, "Madamme, kina mamaki ne?" Wani murmushin yaƙe Maimunatin ta yi da ya taho da ɗoyin da bakinta ke yi. Ta ɗago kanta ta saci kallon su kafin ta wani karya kai gefe ɗaya cikin muryar da ta saba hilatarsa da shi, wacce yau ta sake matse ta. Hannunta ta miƙa da nufin taɓa shi, ya ja baya da sauri yana kokuwa da ɓacin ransa. Da idanunsa da suka yi jajir ya yi mata wani kallon gargaɗi da ya kaɗa mata ciki. Da baya baya ya dangana da kan kujerar da take gaban ɗan teburin da yake cikin ɗakin, ya zauna yana haɗe ƙafafunsa ɗaya kan ɗaya ya ce, "Idan kika yi tunanin kina da wata sauran dama guda da ta rage miki a gare ni, kin yaudari kanki. Yau ba rana ce ta wasa ba." Wani murmushin ta sake yi kafin ta yi ɗan taku kaɗan tana juya baya ga barin fuskantarsa. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ba na neman wata dama daga gare ka a yanzu, saboda kuwa duk wata dama na riga na same ta har ma." Tsawar da ya yi haɗi da buga teburin gabansa shi yasa ta juya a firgice. A tsaye ta gan shi, fuskarsa da ta duba a lokacin ji ta yi marata ta cika fam. Ya matso dab da ita yana nuna ta da yatsansa ya ce, "Kada ki mini wasa, ni damisa ne da ban juri wasa ba, ban ɗauki wargin mazaje ba a fagen daga na sanya bakin bindiga na fasa ƙoƙon kansu, na sa ƙafafuna na taka cikinsu. Karki zaton zan miki sassabci." Hannunsa ɗaya da yake cikin aljihunsa ya zaro da yake riƙe da ƙaramar bindiga. Ya yi taku kaɗan zuwa baya kafin ya ci gaba da cewa, "Zan iya tarwatsa kanki da harsashe bayan na tattaka ki muddin kika ci gaba da mini fi'ili." Kafin ya mayar da numfashi, Maimunatin ta zube akan gwiwoyinta, ta haɗa tafukanta biyu tana sakin wani mitsitsin kuka mai tafe da sautin tsoron da ruhinta ke ciki. Ta ce jikinta na kyarma ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka kashe ni. Wallahi sharrin shaiɗan ne yasa na aikata abin da ne maka, ka yafe mani." Wani guntun murmushi ya kafin ta ce, "Ashe kina tsoron mutuwa?" Kafin ya ce, "Ashe kina tsoron mutuwa? Ni kuma kika nemi kashe ni? Babu yafiya a tsakanina da ke, ko afuwa ba zan iya miki ba muddin baki sanar da ni dalilin da yasa kika nemi raina ba.
Da sauri Maimunatu ta ce, "Wallahi zan faɗi dalili." Komawa ya zauna yana ƙoƙarin sassauta fushin zuciyarsa, ya ce, "To, ina sauraron ki nan da minti 30." Kamar an kunna rediyo Maimunatu ta shiga bashi labari tiryan tiryan, tana yi tana kallon sa, tana karya wuya da sharar hawaye. Bai katse ta ba har sai da ta kai ƙarshe. Kansa a ƙasa ya ce, "Menene gaskiyar cewa da kika yi Muhammad ya kawo gubar da kika ciyar da ni?" Girgiza kai ta yi cikin ƙaramar murya ta ce, "Ba shi bane, ni na aiki Nigala ta sayo mini." Sannan cikin kuka ta ci gaba da cewa, "Amma wallahi na yi nadama, iyakar nadama. Don Allah ka mini afuwa, ka sake bani dama na gyara kuskure na. Wallahi wannan karan da dukkanin zuciyata zan zauna da kai, zan tallafi soyayyar da kake." Dago da kansa da yake sunkuye yayi yana dan buga tafin hannunsa akan teburin gabansa, ya wani murmushi mai ciwo. "Soyayya? Yanzu kina zaton har kawo yanzu akwai sauran digon na alamar sanki a raina bayan duk abin ki da kika wanzu wurin aikata shi a gare ni?" Huci yayi yana danne ƙiyayyarta da yake ji mai ƙarfi tana naso a cikin ransa daga lokacin da ta ambaci sunan Gaddafi Yakuba Dango a matsayin mutumin da ta nemi kashe shi a kansa, bayan irin ha'intarsa da ta yi, ta dinga yaudararsa da sunan soyayya har ya aure ta bayan sun gama tambaɗewarsu da wannan rikakken ɗan ta'addan. Hakika Maimunatu guba ce, ba domin yana saƙar zuciyarsa ba, babu abin da zai hana ya harbe ta a lokacin. Ya tsaya faɗa mata matsayin da take kai a wajensa a yanzu tamkar ɓata lokaci ne, ko kuwa ɓata wani matsayi na daban da ya wuce wanda take kai yanzu a wajensa. Don haka ya mayar da ganinsa gefe daga kan fuskarta da a lokacin yake ganinta da muni fiye da duk wani mummunan abu da ya taɓa cin karo da shi a tsawon rayuwarsa. "Ina kika sa aka kai matata?" A dabarbace Maimunatu ta ce, "Wace matarka?" Taku ɗaya ya miƙa hannu ya figo ta, ta yi zaman 'yan daɓaro a gabansa, ya shaƙe wuyanta kafin ya danna mata bakin bindiga a kanta. Wata irin razananniyar tsawa ya daka mata yana sake maimaita tambayar ta. "Ina ce kai Fatima Zahra matata? Na ce ki faɗa mini ko na fasa miki kanki." Baki ɗayan jikinta ɓari yake yi, ta kasa magana saboda maƙogwaronta da ya shaƙe ya sa ta fara jin ƙamshin mutuwa. Ta kai mintuna 2 a haka a shaƙe a hannunsa, sai da ya yi da gaske tukun ya iya haƙura ya sassauta shaƙar da ya mata, ya ingiza ta ta faɗi. Kansa ya sake saukewa ƙasa yana huci, bai ɗago ba ya ce, "Za ki faɗa mini ko kuwa na kashe ki?" Tana wani irin kuka Maimunatu ta ce, "Wallahi Allah ɗaya kenan, bani da wata masaniya kan ɓatanta." Cikin tsawa ce, "To waye zai sace ta? Waye maƙiyina da ya wuce ke? Ina da wani maƙiyi bayan ki?" "Wallahi kana da maƙiyar da ta wuce ni, wacce ita ta yi sanadiyar faruwar duk wasu abubuwa marasa kyau da suka samu rayuwarka. Wace ce ita?" Ya tambaye ta a daƙile. Da sauri ta amsa masa da Hajiya Mama. Ya mutsa fuska ya kamar yana son tuna inda ya taɓa jin sunan. Ganin haka ya sa Maimunatu ci gaba da cewa, "Baka da wata maƙiyar da ta wuce Hajiya Saratu, matar mahaifinku, mahaifiyar Muhammadu, Hajiya Mama. Ita ta wanzu tsawon shekaru tana bin ka da shari, da ita da tsohuwar matar kakanku Hajiya Uwa. Su biyun su ne suka fara lalata rayuwarka ta hanyar yi maka mummunan sihiri. Su suka sa ka zama mashayin giya, giyar burkutu. Su suka sa ka yi zina da yarinya Amina, wacce take yar uwa ga ɗaya daga cikin matan da ka aura. Su suka yi ma asiri tun kana ɗan shekaru 5, bai fara aiki ba sai da ka shekara 18. Ranar da ka cika shekaru 18, a ranar ka fara shan barasa. Ranar da ka cika shekara 30, a ranar ka fara yin zina. A kuma ranar." Ɗago ta Yusufa yayi ya haɗa ta da jikin bango, ya gaba ɗaya jikinsa tsuma yake yi. Cikin ɗimauta yake cewa, "Ƙarya kike yi, ke maƙaryaciya ce, maha'inciya, munafuka. Ki faɗa min gaskiyar ainihin duk ainin duk kika samu wannan, a ina kika samu wannan bayanin?" Idanun Maimunatu sun fito waje, amma bata haƙura da magana ba. Ta ci gaba da cewa, "Kuma Hajiya Mama bata daina sabunta aikin asirinta ba ko bayan mutuwar Hajiya Uwa. Babban burin su ka rasa kima da darajarka ta ɗan sarki, da hakan zai sa ka gaza wajen hawa kujerar mulkin Maraɗi. A wayi gari Muhammadu shine sarki. Duk abin da nake faɗa maka a yau gaskiya ne, babu ɗigon ƙarya ko ɗaya a ciki. Ita da bakinta ta faɗa min. Idan kuma kana son samun tabbaci da kuma haka zai Zai kai ka ga ƙarya duk wasu sihiri da aka maka kuma har yau suke aiki a kanka. Ka koma Maraɗi, ka tafi tsohon sashen Hajiya Uwa a babban falonta cikin ɗaki na biyu daga hannun hagu. Ka bincika ɗakin, a ciki almuran asirin da aka maka yake. Ainihin asirin da aka yi maka yake. Ka je ka fasa komai, ka ɓata komai, muddin kana son ci gaba da yin rayuwa da babu da baibayin sihiri a cikinta. A ƙarshe ina baka tabbacin Hajiya Mama tana da hannu wajen ɗarsuwar duk wani baƙin ciki a rayuwarka. Don haka ba tantama a wannan karan ma ita ta sace Fatima. Sakwab Yusufa ya sake ta ta faɗi a ƙasa. Kalamanta na ratsa duk wasu jijiyoyin cikin ƙwaƙwalwarsa, suna aikawa da saƙon gaugawa zuwa cerebrum na ƙwaƙwalwarsa har zuwa temporal lobe, da a nan take ya fara ƙoƙarin tuno masa da duk wasu motsi da lamuran Hajiya Mama a kansa. Yadda take kyararsa tun yana ƙanƙaninsa, da ya fara girma ya mallaki hankalinsa, sai yana lura da ko ganinsa ba ta sanyi, sannan duk wani abu na farin ciki idan ya same shi ba ta taya shi murna. Haka kuma na baƙin ciki, kai ko jinyar da ya yi na kwanan nan ma bata taɓa masa ya jiki ba, bare ta jajanta masa. A duk lamuransa idan ba ɓacewar Fatima Falmata ba, bai taɓa jin ta sanya bakinta ciki ba. Ya daɗe da sanin ba ta ƙaunarsa. To amma anya hakan ya isa ya sa shi yarda da cewa Hajiya Mama matar mahaifinsa ita ce ta sace matarsa? Girgiza kansa yana jin haɗuwar kalamansu su biyun masu cin karo da juna. A can Maraɗi Hajiya Mama ta ce Maimunatu ce ta sa aka ɗauke Fatima. A nan kuma Maimunatu ta ce Hajiya Mama ce ta sa aka ɗauke Fatima. Waye mai gaskiya a tsakaninsu? Abu mafi girma da ya fahimta a tsukin lokaci shine wata ɓoyayyar alaƙa da take tsakankanin su biyun da bai taɓa kaiwa ga sani ba. Kalaman Maimunatu akwai burbushin gaskiya a cikinsu, musamman cikakken bayaninta da ta yi masa kan lokutan da munanan lamuran da suka faru a rayuwarsa suka fara faruwa. Ya zama dole na koma Maraɗi, na koma domin samun tabbaci tsakanin ƙarya da gaskiya. Da sassarfa ya juya yana barin wajen. Maimunatu da take zaune dirshan a ƙasa tana mayar da numfashi cikin wata irin murya ce, "Yusufa, kai min afuwa, ka yafe min, ka sake bani dama." Tsayuwa yayi ba tare da ya juyo ba ya ce, "Na sake ki saki uku, Maimunatu, kada kuma ki yi fatan abin da zai sake nuna mana fuskokin juna a zahiri." Ihun da Maimunatu ta sa sai da ya karaɗe harabar ofishin kafin ya bar da'irar wajen. Yana iya jiyo hargowarta tana kiran sunansa. "Yusufa, Yusufa, ka dawo, wallahi na yi nadama." Bata taɓa sanin cikin wasanninta ta haɗo da zuciyarta ba sai a yau da Yusufa ya rayu bayan so da ya ta yi ta gille masa rayuwarsa, ya kuma dawo ya sake ta irin sakin da babu komai. A daidai lokacin da ita kuma zuciyarta ta haƙiƙa ne da cewa ta daɗe cikin mayan sansa tun tana ƙaryata kanta akan haka, har a ƙarshe ta saduda ta kuma shiga addu'a ka'in da na'in Allah ya tashi kafaɗinsa ya dawo su ci gaba da rayuwarsu. Hakika ta yi asarar miji irin wanda ba za ta samu madadinsa ba, to wa ma zai sake aurenta? Kenan ita bata ci riba komai ba sai fa ta lalacewar suna a idanun al'umma, ta zama mujiya a birzin ɗe. Zuciyarta ta ji tana wani irin narkewa da nadama mara iyaka, tsoron halin da za ta tafi ta tadda a rayuwar gidansu na hudata da tunda ta kwashi tsawon satuka 7 a kulle babu wanda ya leko daga gidansu ko wani dangi nata. Ta san cewa ƙurarta ta yi kuka, ta kuma riga ta dusashe, ta yi duhu a idanun kowa nata. Kwanciya ta yi a ƙasa tana wani irin kuka tare da jin yadda zuciyarta ke zogi kamar za ta fashe. A tsukin lokacin zaɓar mutuwa take son yi akan rayuwar da za ta tarar a gaba. Kai tsaye Yusufa ainihin cikin ofishin ya koma, inda ya nemi da a bashi takaddun neman belin waɗanda ake tsare da su. Baya cikin natsuwarsa ya ciccike, inda ya ba da tabbacin yin afuwa ga masu laifin su biyu da ake tuhuma da yunkurin kashe shi. A matsayinsa na wanda suka yi wa laifin, ya sanya hannu ya janye ya musu afuwa a sake su. Bayan gajeren muhawarar da Yusufa bai ba da hankalinsa ba, ya kirgo wasu kuɗaɗe ya ajiye a gaban teburin, ya miƙe yana barin wajen bayan sun yi sallama. A waje ya tarar da Bilal cikin motar direban da mijin Obbo ya turo ya ɗauke su. Idan sun gama bai shiga motar ba, ya kira Bilal ya fito.
Ka shiga ciki, za a fito da Muhammadu, ku tafi gidan Ubba tare, ni akwai inda zan tai. Bai jira amsarsa ba ya taka da sauri yana barin wajen. Wani ƙaramin hotel ya je ya kama ɗaki na kwana guda, Hotel Tenere. Tunda ya shiga ɗakin ya kashe wayoyinsa, ya yi sallah, ya yi zaune, tunaninnika na masa rubdugu. Ji yake yi kamar ya buɗe ido ya gan shi a Maraɗi. Wani irin hali ya kasance a cikin tsawon ƙarshen yinin zuwa cikin daren da ya tsinci tsawonsa fiye da na darare uku a wajensa. Asubar farko ya miƙa makullin ɗakin ya bar otal ɗin zuwa tashar mota. Mota ta farko da ta tashi zuwa Maraɗi da misalin ƙarfe 6 na safe cif sun kama hanya tare da Yusufa da ya kasa jiran ƙarfe 5 ranar jirgi ya tafi da shi. Ya zaɓi tafiyar mota saboda ya san duk inda ƙarfe 2 na ranar yayi yana cikin Maraɗin. Maraɗi tun ajiya da Hajiya Umma da shi kansa mai martaba suka kasa samun layin Yusufa, suke cikin fargaba, duk kuwa da cewa sun yi waya da Bilal har ma da Muhammad cewar suna lafiya, kuma Yusufa ma yana lafiya, sai dai su ma ba su san inda yake ba kuma ba sa samun wayarsa. Bayan addu'a babu abin da Hajiya Umma take yi saboda jikinta yana bata wani abu ya faru ko kuma zai faru, ko mai kyau ko mara kyau. Kuma kawo yanzu ta fahimci ƙaunar da ɗanta yake yi wa Falmata mara misaltuwa ce, ba yadda ta iya, don dole ta fara addu'a Allah ya bayyana Fatima ko don Yusufa ya samu natsuwa. Ga Hajiya Mama ko yau ranar farin ciki ce a wajenta, don kuwa har 'yar ƙaramar walima ta haɗa na farin cikin dawowar ɗanta mafi soyuwa a wajenta da aka yi wa sharri aka karkame. Ta gayyaci ƙawayenta na kud da kud don su zo taya ta murna. Matar Muhammadu da ake kira Zainaba ita ma a nata gidan sai murna tare da shirin taryar mijinta kamar kullum. Yau ma bayan an tafi sallar azahar, Hajiya Mama ta kashe jiki ta nufi shiyar Hajiya Uwa, ta buɗe ta shiga. Ƙarfe 2 saura mintuna 10 taxi da ta ɗauko Yusufa daga tasha ta sauke sa baya cikin nutsuwarsa ya biya mai taxin. Da sassarfa yake taku ya nufi cikin gidan, kallo ɗaya za ka yi masa ka matsa daga hanya, ko da kuwa baka san ko shi wane ne ba. Ta gaban fada ya zo ya wuce akan idanun mai martaba da kowa na cikin fadar, wanda hakan shine na farko da Yusufa ya zo ya wuce ta gaban mahaifinsa bai karasa ba ya gaishe shi ba. Abu ne da bai faru abin da bai taɓa faruwa mutum ya taka ƙofar fada bai shiga ya kai gaisuwa ba. Shiru fadar ta ɗauka kafin cikin abin yake ƙasa da mintuna 2 wani daga cikin manyan bayan gidan ya taho a sukwani ya yi gurfano yana kai gaisuwa kafin ya ɗora cewa, "Ran sarki ya daɗe, yau da alamun ɓacin rai mai girma ga Yarima Biya Muraɗi, domin kuwa ga shi can riƙe da bindiga a tsirararta ya nufi shi." Miƙewar da mai martaba ya babu shiri ita ta sa sauran 'yan fada suka miƙe tsaye, su ma suna cewa, "Allah ya wuci zuciyarka, jagora al'umma, ya sarkinmu mai adalci." Cikin ɗago taku Sarki Abdul Aziz ya wuce gaba bayan ya ce, "Mutai kai mini jagora zuwa inda yake." Hajiya Mama da Biya Muraɗi su faƙir sai rage su ci karo a tsakankanin hanyar sashen Hajiya Uwa. Ita tana fitowa, shi kuma yana ƙoƙarin shiga. Da sauri ta ja baya, idanunta a waje take bin sa da kallon. Shi ma tsare ta yayi da ido yana bin ta da wani irin kallo mai ƙarfi da yasa nan take labbanta suka ɗauki rawa kamar wacce take gaban alƙali. "Kai, kai, kai, kai kuma lafiya? Ina, ina, ina zaka tai?" Bai amsa mata ba, ya wani irin kewaye ta ya wuce. Wani mummunan bugu zuciyarta ta hauyi ganin inda ya nufa kai tsaye ƙofar falon Hajiya Uwa. Ta ki barin fargabar da take bin duk lakkar jikinta tana kassarawa ta yi nasarar kusar da hanzarinta. Ta bi shi da ɗaga takon da ta ƙara da gudu ta sha gabansa lokacin da yake ƙarasa gaban ƙofar ta shiga tsakaninsa da ƙofar ta raba hannuwanta. Cikin wata irin buɗaɗɗiyar murya ta ce, To, masu sauraro, kama mu ji me Hajiya Mama za ta ce, nake ganin ya kamata in dakata a nan wuraren. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaba insha Allah. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.